Bayan labaran duniya za ku ji cewa tsohon Firaministan Jamhuriyar Nijar Hama Amadu ya koma ƙasar bayan zaman gudun hijira a Faransa. Yayin da rundunar sojin Najeriya ke cewa suna samun nasarar karya lagon 'yan ta'adda a faɗin ƙasar, wasu manazarta na cewa da sake.
Inda an karya lagonsu, ai da kamata ya a ce manya-manyan kwamandojinsu dukkaninsu ko dai an halaka su ko kuma suna hannu. Har ya zuwa daren jiya ana samun rahotanni a bangarori na jihar Katsina.
Za ku ji cikon wannan da ma sauran rahotannin da muke ɗauke da su, ciki har da yadda 'yan Najeriya suka ji da ɗage haramcin izinin tafiya Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma matsalar ambaliyar ruwa a wasu yankunan Najeriya. Muna kuma nan tafe da labaran wasanni. To amma duk kafin waɗannan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Wani harin makami mai linzami da ƙasar Ukraine ta kai kan wata muhimmiyar tashar ruwa da ke yankin Crimea da Rasha ta mamaye a yau Laraba ya raunata mutane 24 tare da lalata wasu jiragen ruwa guda biyu da ake gyarawa tare da haddasa gobara a wani ɓangare na ginin. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce Ukraine ta kai hari kan tashar jiragen ruwa da ke Sevastopol da makamai masu linzami 10 da jiragen ruwa marasa matuƙa. Kuma sojojin saman Rasha sun lalata bakwai daga cikin makamai masu linzami da dukkan jiragen ruwan. Tashar jiragen ruwan na zama babban sansanin jiragen ruwa na Bahar Aswad na Rasha. A halin da ake ciki kuma, ofishin shugaban ƙasar Ukraine ya ce har-haren na Rasha sun kashe fararen hula akalla uku tare da jikkata wasu 14 a faɗin ƙasar. A ɗaya ɓangaren kuma, ministocin harkokin wajen ƙasashen G7 da na Tarayyar Turai sun yi Allah wadai da zaɓukan da aka gudanar a yankunan da Rasha ta mamaye na Ukraine, suna masu cewa ana nufin halasta mulkin Moscow a yankunan da aka ƙwace da ƙarfi ba bisa ƙa'ida ba. An gudanar da zaɓen a yankin Crimea da lardunan Donetsk da Luhansk da Zaporozhye da kuma Kherson na Ukraine, inda jam'iyyar shugaba Vladimir Putin ta United Russia ta ce ta samu akalla kashi 70 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Har yanzu ba a fitar da cikakken sakamako ba. A cikin sanarwar ta yau Laraba, ministocin sun ce zaɓen tamkar ƙara cin zarafi ne ga 'yancin ɗiwaici da 'yancin kai na Ukraine. Sanarwar ta ƙara da cewa Rasha ba ta da ƙwararan dalilai na duk wani mataki da aka ɗauka kan yankin Ukraine. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa da ƙasa ta faɗi yau Laraba cewa mummunan ambaliyar ruwa ta afka gabashin ƙasar Libya ta raba mutane sama da 30,000 da muhallansu. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin ta ce akalla mutane 30,000 daga cikin 'yan gudun hijirar sun fito ne daga garin Darna tare da wasu dabbai daga wasu yankuna da suka haɗa da Bangazi. Sama da mutane 5,000 ne ake kyauta zaton sun mutu, inda yake da wuya a iya tabbatar da alƙaluma a ƙasar, inda gwamnatocin da ke hamayya da juna suka kwashe shekaru 10 suna fafatawa da juna. Wasu jami'ai sun ce adadin na iya ninkawa sau biyu. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙasar China ta aike da sabon jakadan ta ƙasar Afghanistan, wanda shine karo na farko da aka naɗa jakadan ƙasashen waje a matakin jakadanci tun bayan da ƙungiyar Taliban ta sake karɓe iko a birnin Kabul shekaru 2 da suka gabata. A ranar Laraba, ma'aikatar harkokin wajen Taliban ke jagoranta ta bayyana cewa Firaminista Muhammad Hassan Akhund ya karɓi takardar shaidar jakada Zhou Ping a wani biki da aka yi a babban birnin ƙasar ta Afghanistan. Ministan harkokin wajen Taliban Amir Khan Muttaqi ya bi sahun Akhund wajen tarbar wakilin na ƙasar China a fadar shugaban ƙasa. Nan da nan Beijing bata nuna alamar cewa naɗin Zhou ya zai iya haifar da amincewar gwamnatin Taliban a hukumance ba. Firaministan Japan Fumio Kishida ya yi wa majalisar ministocin da wasu muhimman mukamai garan bawul domin ƙarfafa matsayinsa kafin zaɓen shugaban jam'iyyar a shekara mai zuwa, inda ya kawo sabon ministan tsaro da kuma mace ta farko ministan harkokin wajen ƙasar. Kishida ya naɗa mata biyar a cikin mambobi 19 na majalisar ministoci, wani ɓangare na yunkurin samun goyon bayan majalisar ministocinsa na baya da maza suka mamaye, wankin da ke da mata biyu kaɗai. Wa'adin shekaru 3 na Kishida a matsayin shugaban jam'iyyar masu ra'ayin riƙau zai ƙare ne a watan Satumba 2024, lokacin da ake sa ran zai sake neman wa'adi na biyu. Ɓangaren sa a jam'iyyar shine na huɗu mafi girma, don haka dole ne ci gaba da zaman lafiya da sauran Domin ya ci gaba da riƙe mukaminsa. A rarraba sabbin mukamin majalisar ministocin don nuna daidaito ko iko. Daga ƙarshe, wata hukumar sa ido ta gwamnatin Faransa ta umarci kamfanin Apple da ya janye wayar iPhone 12 daga kasuwar Faransa, inda ta tana fitar da tururin ɗaukar zafi da yayi yawa. Hukumar kula da mitoci ta ƙasa a ranar Talata ta yi kira ga Apple da ya yi amfani da dukkan hanyoyin da ake da su don magance wannan matsala cikin hanzari ga wayoyin da aka riga aka yi amfani da su. Ta ce za ta sa ido kan sabunta abubuwan gyara ga iPhone 12, kuma Apple za ta iya yin kiran yan wayoyin da aka riga aka sayar idan suna da matsala. Kamfanin Apple dai ya musanta sakamakon binciken kuma ya ce na'urar ta bi duk ka'idojin da wato ta bi duk ka'idojin da ake bi. Hukumar ta Faransa ta ce a baya bayan nan ta bincika wayoyin salula 141 don gano tsarin tururin da ka iya shiga jikin mutane.
Sarfilu Hashim Gumel kenan aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. Tsohon Prime Minister Nijar Hama Amadu ya koma gida bayan zaman gudun hijira a Faransa. To sai dai yayin da magoya bayansa ke cewa zai ba da gudunmuwa a ƙoƙarin fitar da ƙasar daga dambarwar siyasar da ta shiga biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli. Wasu ko sun buƙaci madugun 'yan hamayyar na Nijar da ya miƙa kansa ga hukuma sakamakon tuhumar da ke kansa kafin ya arce daga ƙasar. Sule Mumuni Barma na ɗauke da ƙarin bayani.
A tsakiyar daren Litinin 11 wayewar Talata 12 ga watan Satumba ne Hama Amadu ya sauka a filin jirgin saman Diori Hamani na birnin Yamai bayan da ya shafe shekaru 2 a tsakanin Faransa da sauran ƙasashen duniya cikin wani yanayi da ke kama da gudun hijira mai nasaba da matsalolin da ya fuskanta a zamanin shuɗaɗɗiyar gwamnati. Kawo yanzu Hama Amadu bai fara bayyana a bainar jama'a ba, lamarin da wasu na hannun damansa suka alakanta da maganar bin ka'ida. Dawowarsa gida Nijar a wani lokacin da ƙasar ke fama da rikicin siyasa abu ne da wani kusa a jam'iyyarsa ta Moden Lumana, Muhammadu Maiduka, ke ganin zai taimaka a samo mafitar kikakar da ake fama da ita.
Hamma a matsayi ne da ɗan ƙasa ya ce ba zai iya zamna ya tsaya ƙasar waje ba akan cikin ƙasa ta ga halin da take ciki, don haka ya zo shi ba da tashi gudunmuwa cikin wanga hali da ƙasar Nijar. Experience inda agare da kuma da ilimi da Allah ya bashi, shi ma zai kawo tashi gudunmuwa.
A jajibirin dawowarsa Nijar, tsohon firaministan a hirarsa da wata jaridar Faransa ya bayyana rashin jin daɗi kan matsayin da Faransa da ƙungiyar sai yawo suka ɗauka game da juyin mulkin da aka yi a wannan ƙasa, musamman kan shirinsu na tursasawa sojojin juyin mulkin da ƙarfin bindiga, abin da wasu ke ɗauka tamkar gaisuwa ce da irin wake. Sai dai magoya bayansa na cewa magana ce ta son ƙasa.
Duniya ta shaida ya ba ƙasar Faransa amsa ga hanyar da ta bi na ba daidai ba, sannan kowa yadda sun kai ba haka aka yi ba. In ma ana ganin kama an yi sauyin mulki, soja na suka ɗauka saboda ana cikin demokrasiya, to akwai hanyoyi waɗanda ya kamata a bi kafin a kai inda za a mazancen cewa a yi amfani da ƙarfin soji.
Abin tuni, tsohon firaministan na kulle a kurkukun Filinge a lokacin da ya sami izini daga wata kotun birnin Yamai a watan Afrilun 2021 don tafiya Faransa da nufin ganin likitansa. Sai dai kuma bayan shuɗewar wa'adin makonni 2 da aka bashi, bai sake sako kafarsa Nijar ba. Wannan ya sa wasu 'yan ƙasa ke ganin tunda madugun 'yan adawar ya dawo gida, to ya kai kansa hannun hukuma don sauke nauyin da ke wuyansa a dokance. Shugaban ƙungiyar kulawa da rayuwa Hamidu Sidi Fodi na da irin wannan ra'ayi.
Kamar wanda ka sani ne ai, to shi harka Hama Amadu kowa sani cewa ai shan magani ne ta ko. To a ka'ida ya kamata tun zuwan shi kawai in ya samu ya huta ya ta gidan shari'a ya saurari abin da shari'a za ta yi da shi. Ya gaya mu shi zuzu cewa dama a lokacin bani da lahiya ne aka bani lasisin da cewa in ta in sha magani da to yanzu kuma gani na dawo na sha maganin.
A taron manema labaran da ya kira a ranar 4 ga watan Satumba, Firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya Lamine Zeine, da ke amsa tambaya kan makomar fursunonin siyasa irin su Hama Amadu, ya ce a shirye suke su yi aiki da duk wani wanda zai ba da gudunmuwa a ayyukan ci gaban ƙasa. Abin da ake ganin ya ƙara wa tsohon firaministan ƙwarin gwiwar dawowa gida daga inda yake hijira. Kakakin majalisar dokokin ƙasa Hama Amadu, wanda a shekarar 2013 gwamnatin shugaba Issoufou Mahamadou ta zarge shi da laifin sayan jarirai, ya arce daga Nijar a watan Agustan 2014, jim kaɗan bayan da kwamitin jagorancin majalisar ya cire masa rigar kariya a wani shirin gurfanar da shi a gaban kotu. Bayan dawowarsa gida a shekarar 2016 da 2020, maduwan 'yan hamayyar ya bakunci kurkuku a washe garin zaɓen 2021 saboda zarginsa da yunkurin tada zaune tsaye. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Ta gaida Sule Mumuni Barma. A Najeriya kuma, rundunar sojin ƙasar ta bayyana cewa ta karya lagon 'yan tada ƙayar baya a fafutukar yaƙi da ƙalubalen tsaro da ke addabar ƙasar. To sai dai kuma ra'ayin wasu masana da wato da ma al'ummomin yankunan da ke fama da ayyukan 'yan bindiga ya sha bamban da na rundunar sojin. Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
Activities in Operation Hadin Kai in the Northeast have significantly curtailed Boko Haram.
Babban hafsan hafsoshin rundunar sojojin Najeriya kenan, Laftanar General Taoreed Lagbaja, ke bayanin cewar hare-hare da sojojin Najeriya ke ta kaiwa ga 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP ba kautawa a shiyar arewa maso gabashin Najeriya ya yi matuƙar karya lagon 'yan ta'addan, da kuma hakan yasa suka yi tasaranda tare da mika wuya ga sojoji, suna kuma kakkawo makamansu tare da iyalansu.
The good people of Borno, Yobe and Adamawa States.
General Lagbaja, wanda ke jawabi a wani taro da yanzu haka ke jagoranta tare da baki ɗayan manyan kwamandojin mayaƙan Najeriya da ke ciki da wajen ƙasar, ya ce rayuwa sannu a hankali na kankama a jihohin Borno, Yobe da Adamawa, ganin yanzu sojoji da gwamnatoci a waɗannan yankuna na ta ƙoƙarin daidaita al'amura, a musamman a wuraren da a da suke tamkar kango. Laftanar General Lagbaja ya ƙara da cewar gwagwagwa da sojan Najeriya ke yi na rundunar Operation Hadarin Daji da kuma Operation Whirl Punch suna taimakawa gaya wurin durkusar da 'yan bindiga daɗi a shiyar arewa maso yammacin Najeriya a da kuma arewa ta tsakiya. Yana mai cewar kamar yadda shugaban Najeriya Bola Tinubu ba da umarni, sojoji da sauran jami'an tsaro su sa kafar wando ɗaya da duk wani abin da ka iya barazana ga sha'anin tsaron ƙasa, to lalle za a ci gaba da ƙoƙarin tunkarar duk wani ƙalubalen tsaro a ciki da makan iyakokin Najeriya.
Within and outside the boundaries of Nigeria.
Yayin da shugaban sojojin ke cewar sun cancanci a tafa masu bisa ƙoƙarin da ya ce sun yi na samar da tsaro a cikin ƙasar, ra'ayoyin masana tsaro da kuma waɗanda matsalar tsaron ta shafa kai tsaye ya bambanta. Dr. Yahuza Ahmad Getso mai bincike ne kan sha'anin tsaro a Najeriya.
Wannan abin da hafsan hafsoshin sojoji Lagbaja ya faɗa ba gaskiya ba ne, kuma ba abin karɓa ba ne ga 'yan Najeriya, musamman ga mu masana waɗanda muka san menene yake faruwa a dazukan. Domin inda an karya lagon su, ai da kamata ya a ci manya-manyan kwamandojin su dukkaninsu ko dai an halaka su ko kuma suna hannu. Har ya zuwa daren jiya ana samun rahotanni a bangarori na jihar Katsina, jihar Kebbi da jihar Katsina da jihar Sokoto da jihar Kaduna da jihar Niger na hare-hare da 'yan bindigan nan suke ci gaba da kaiwa babu kakkautawa. Kuma 'yan Boko Haram, da wace hujja za mu iya dogaro da cewar an karya lagonsu?
Wannan kuma wani talaka ne a jihar Zamfara mai fama da aika aikar 'yan bindiga daɗi da bai san a ambaci sunansa.
Alhaƙiƙanin gaskiya, Malam Hassan, akwai ci gaba, sai dai muna ƙoƙarin su sojoji su ƙara hubasa game da wannan lamari, saboda ko da ma mun sha bayanai da yawa, an zo an yi operation yau, sai a je a ce karya lagon waɗannan mutane. Kuma alhaƙiƙanin gaskiya operation ne da za a ce an ci gaba da yi ne don kawo ƙarshen wannan matsala, ba wai abu ba ne na cewa an yi so guda ba za a sake yi ba sai sun kai attack.
Yanzu dai abin jira gani shine irin tasiri ko akasin haka da wannan taro na sojin zai yi. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. To har yanzu muna Najeriya, inda 'yan ƙasar ke bayyana farin ciki kan ɗage haramcin takardun biza na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Hakan ko ya biyo ne bayan wata ganawa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi da shugaban daular Mohammed bin Zayed Al Nahyan, inda kuma suka kulla wata yarjejeniyar kasuwanci ta biliyoyin daloli. Wakilin Muryar Amurka Abuja, Timothy Obiezu, ya haɗa mana wannan rahoton da za ku ji fasararsa daga Maryam Dauda.
Mai magana da yawon fadar shugaban Najeriya Ajuri Ngelale Ya ce Najeriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun fito da wani tsarin zuba jari na biliyoyin daloli a fannoni da yawa, ciki har da tsaro da noma. Da yake magana da gidan talabijin ɗin Channels da ke birnin Lagos, Ngelale ya ce yarjejeniyar ta kuma sa an ɗage haramcin visa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanya kan 'yan Najeriya a watan Oktoban shekarar 2022.
What we've done today is to not only normalize relations, but then to add new dimensions to that relationship.
Ya ce abin da muka cimma a yau ba kawai don daidaita dangantaka ba ne, amma har da ƙara sabbin abubuwa ga wannan dangantakar ko haɗin gwiwar da ƙasashen biyu za su mora. Kuma ina ganin zuwa nan gaba za a ga abin da zuba jarin ya kunsa a fili. Ana ci gaba da nazari sosai a kan batun tsakanin ministocin ƙasashen biyu da kuma masu ba da shawara kan harkokin tsaro na ƙasashen. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai ta sanya wa Najeriya takunkumi wajen ba da takardar izinin shiga ƙasar, wato visa, sakamakon wata takaddamar diflomasiyya da ta faru. Haka kuma kamfanin jiragen saman Dubai na Emirates ya dakatar da zirga-zirga zuwa Najeriya saboda gazawar hukumomin ƙasar wajen aikawa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kiyasin kuɗi dala miliyan 85 a matsayin kuɗin shiga da Dubai ta ce an daƙile a ƙasar da ke Afirka. Ba a dai iya mai da kuɗaɗen ba saboda ƙarancin dala. Bayan haka, shi ma kamfanin jiragen saman Etihad na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya dakatar da zirga-zirga zuwa Najeriya. Amma Ngelale ya ce ana sa ran kamfanonin jiragen saman na Emirates da Etihad za su soma aiki nan take ba tare da gwamnatin Najeriya ta biya wani abu ba. Ƙwararru a Najeriya irin su masanin tattalin arziki Emeka Oji ya yaba da matakin shugaban ƙasar a matsayin ta yiwu ya sauya mummunan yanayin tattalin arziki a ƙasar.
It should be a no-brainer for them to reverse it. The major chunk of their tourism, whether it is education tourism or holidaying tourism, that Nigeria would show up on the list of its major tourism.
Ya ce shawara ce mai sauƙi a gare su ta sauya matakin. Akwai masu zuwa yawon buɗe ido ko ta ɓangaren ilimi ko hutu daga Najeriya, wanda ƙasar na cikin jerin manyan ƙasashen da ke samar da kuɗaɗen shiga ta fannin ga Dubai. Amma babbar jinjina ga gwamnatin Tinubu don ɗaukar wannan mataki. A cikin wata sanarwa a baya-bayan nan, kamfanin dillancin labaran Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya ambaci cewa jagoran ƙasar da Tinubu sun duba damar da za su zurfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu a fannonin da za su kawo haɓaka tattalin arzikin ƙasashen biyu. Sai dai sanarwar ba ta yi cikakken bayani ba game da ɗage takunkumin vizar da aka sanya wa 'yan Najeriya da kuma sake dawowa da zirga-zirgar jiragen saman.
A gaida Maryam Dauda da fassarar rahoton Timothy Obiezu. Yanzu kuma sai rahotonmu na musamman da a cikinsa Hassan Umaru Tambuwal ya duba mana matsalolin ambaliyar ruwa a Najeriya, ga kuma rahoton nashi.
Rahotanni sun nuna cewa a tsakanin watan Yuni zuwa watan Agusta na shekarar 2022 an sami ambaliyar ruwa a wasu jihohin Najeriya kamar Lagos, Anambra, birnin tarayyar Najeriya Abuja, Borno, Ebonyi, jihar Rivers, jihar Bauchi da Benue. Haka ma ambaliyar ruwan ta yi sanadiyar barkewar cututtuka kamar kwalara wadda ta halaka mutane 465, kana ta shafi mutane 18,000 a cikin jihohin Najeriya guda 31. Har wa yau ambaliyar ruwan ta shekarar 2022 ta sanadiyar mutuwar mutane guda 612, gidaje kimanin 300 suka lalace, kana gonaki ko filayen noma sama da kadada 500 suka lalace a sakamakon ambaliyar ruwan. To ko mai 'yan Najeriya za su ce a game da ambaliyar ruwa a Najeriya?
Nu mai kasis Sabo Ore. Walla an ba ruwa mu a gare da tun da dai ga ta haddasa mana kolo da kayan mu muka yi ma ga hanyar nan asara muke yi. Tun ba wurin fita.
A nan jihar Ondo, ina ambaliyar ruwa ta yi muku barna ko illa?
Amma inda ta yi mana illa babu gamar gadan nan da ta karye, yanzu ga ta nan asara ma take goga mana tun da gwamnati ta yi tabbatun mu da ita. Ga nan motocin namu yan sun ka ga hanya, wasu ma kayan hanya ma ake juya su tun da sun lalace.
Sunana Alhaji Mustapha Sara Talban Shagamu, mazaunin jihar Ogun.
Bana kun ga ambaliyar ruwa a nan jihar Ogun?
Eh, an samu ambaliyar ruwa a nan jihar Ogun. Ni inda nake dai nake zaune ba mu samu ambaliyar ruwa ba. Amma mu matan muke da samunta. Mutane ba sa gyaran kwatoci. Hukuma ita kuma ba ta son sa ido akan ta tilasta wa Mutane ko a fito da wata doka na gyaran kwata duba a yi. Ka ko ga ana tafiya haka, dole za a samu ambaliyar ruwa a wuraren mu ba zuwa nan gaba.
Sunana Adamu Ɗan Sada Buji, wanda yake zaune a Alabar Rago a jihar Lagos.
A shekarun baya an yi ta samun ambaliyar ruwa. To a wannan shekara ta bana kun samu ambaliyar ruwa a nan jihar Lagos?
Mun samu ambaliyar ruwa sosai ma kan wani bangarori a yankin kusa da mu, especially kamar irin su Ojo, irin su Ibedi, irin su Badagry side. Dan kusan nan ne muke kusa da wasu ce gwamnati ita ce uwa ga al'umma. Mafi akasari abin da yake hasasa irin waɗannan matsaloli, shin kusan hanyar ruwa da ruwa yake biyowa, ledojin fiyo wata, ledojin shara, waye da sauran makamantan su. Gwamnatin Lagos kuma bata hakance lalle lalle ta ga tana kwashe wannan ledojin kafin ruwan sama ya fara zuba. Dan yanzu haka yau ɗin nan da nake gaya ma, yankin unguwar da muke, wallahi mutanen da suka yi asara a gidajen fasa kirguwa.
Abubakar Muhammad, mazanni Ado Ekiti. An samu ambaliyar ruwa Allah. Yanzu kaga irin shiyoyin Aji Bandale, idan ka dawo nan ne ga kuma hanyoyin shiyoyin hanyar poli wajen poli. Don idan wajen gaskiya an samu hasarar rayuka wajen nan gaskiya da masu suka wajen an samu matsaloli wallahi. In ka dawo na irin shiyoyin ɓangaren kuma shiyoyin hanyar nan ga Adebayo. Amma dai zan gwamnan gaskiya yanzu yana ƙoƙari wannan kutocin gaba ɗaya a ta gyaran dare da rana, aikin da yake ta yi kenan.
Sunana Labaran Isa Tubali, mazaunin garejin Olode, Osun State.
To a nan jihar Osun kun samu ambaliyar ruwa bana?
To a nan jihar Osun ambaliyar ruwa mun same ta da ɗan sauƙi tun dai da ainihin kogin Akigwe ambaliya mota ta kwada da mutum huɗu ciki sun ka mutu, sai da an ka tsamo motar gabaki ɗaya sannan an ka yadda gawarsu. Saboda haka abun da an ka yi na ɓangaren ambaliya kenan. Domin ruwa ma sun ci gidaje, sun tadda wasu gidaje. Sa'ilin nan kuma sun ɓata koko da goro cikin gonaki. Duk inda aka gina zinari ma sun hana, sun kashe wurin. Ambaliyar ruwa wannan aiki.
Farfesa Ibrahim Mustapha Ɗanƙane na Jami'ar Sokoto masani taswirar ƙasa ne, wato geography a Turance.
To, na farko dai babban abin da yake kawo ambaliyar ruwa a yanzu shine abin da ya shafi wannan abin da muke kira dumamar yanayi, wato climate change. Saboda me ya jawo haka shine system ɗin duniya ɗin aka samu ya samu canji. Kaga da duniyan nan babu mutane da yawa. Mu duniyan nan zaka ga da akwai vegetation da yawa.
Kamar itace haka.
Itace da yawa. Inda muka bi asali, su waɗannan abubuwan suna da wani abu da suke yi a rayuwarmu ta duniya. Kamar yanzu misali ita bishiya, kaga tana ɗaukar abin da ake kira carbon dioxide, mu sai ta ba mu oxygen da muke numfashi da ita. To da ya zama na cewa da duniya din mutane suna karuwa. In ka duba rate of growth na population din duniya from 18th century zuwa kama a ce 1936. Kasan 18th century population na duniya suka zama 1 billion. By 1936 sai population ya zama 2 billion. Kaga bambancin shekara 136. By 1976 sai ya koma 4 billion. Kaga ana maganar shekara 46 kenan. By 2000 shekara 24 kaga ya koma. To wannan da su mutane suka karu, sai ya zama na cewa bishiyoyin da muke da su muna rushe su, muna kashe su, muna gini, kuma muna amfani da injinoni na kamar mashin da motoci da komai da komai da kuma kamar kamfanonin mu. To duk waɗannan sai ya sa duniyar sai ta ɗumama. Shine wani abu da ake cewa global warming. Shi climate system na